A sakamakon irin jajircewansa wajen yi wa addini hidima, rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kaduna suka karrama Alhaji Usman Ibrahim Jumare Mutunci Pride. An karrama shi ne a matsayin Kadimul Qur'an. Bayan an gudanar da wannan taro na karrama Alhaji Usman Ibrahim Jumare, mun ji ta bakinsa musamman game da wannan karamci da aka yi masa.
Sunana Usman Ibrahim Jumare, Jumare Investment and Global Ventures Limited. Award ne wanda aka bani, ban san za a bani shi ba sai ana gobe za a ba da shi. Su kuma kawai sun gayyace ni ne a matsayin wajen rufe taro, sai nike ce musu an yi rasuwa, ba zan samu halarta ba. Sai suke cewa to da Allah in dai ina gari ko da minti nawa ne na ɗan samu dama na zo, domin akwai award da za a bani. Mu biyu ne za a ba wannan award ɗin na Kadimul Qur'an. To suna faɗan wannan Kadimul Qur'an, sai na ji hankali na ya koma akan abin. Dole na bar duk abin da nake tare da an yi rasuwa, na zo wajen karɓan wannan award ɗin aka ba da shi. Kuma na ji daɗin sa saboda award ne ba na kasuwanci ba, ba na wani abu da ya shafi duniya ba ne. Award ne wanda ana maka kyakkyawan zato, ko dai kana son Alƙur'ani ko kana ma Alƙur'ani hidima, ko kuma koyaushe kana tare da Alƙur'anin nan, shine aka samu aka baka wannan award ɗin. Gaskiya alhamdulillahi na yi farin ciki, kuma ina kaga dai ina da award sama da guda 80, amma gaba ɗaya kaf cikinsu ba wanda na fi jin daɗin shi kamar wannan, ba don komai ba an danganta shi da Alƙur'ani. Na ji daɗin sa ƙwarai da gaske, na ji daɗin shi wannan award ɗin. Alhamdulillah, za mu ci gaba da riƙe Alƙur'ani da yi ma Alƙur'ani hidima da karanta shi har iyakar rayuwarmu insha Allah.
‘Ya'ya fa?
‘Ya'ya dama muna ciki, duk abin da za mu yi mu ga sun samu Alƙur'anin nan, haddansa ne ko kuma koyansa ne da tilawansa da kuma riƙe shi da kuma amfani da abin da Alƙur'anin ya faɗa, za mu iya bakin ƙoƙarinmu na haƙƙin da Allah ya ɗora mana akan haka ɗin.
To daga bisani mun ji ta bakin wasu daga cikin makusantansa musamman game da wannan karamci da aka yi masa. Malam Abubakar Goron na Maye tare da Malam Alkasim Abdullahi Damagun, sai kuma Malam Muhammad Sani, babban limamin masallacin Nital Quarters.
Sunana Abubakar Abdullahi Goron na Maye. Alhaji Usman Mutunci Pride amini ne, masoyi ko makusanci. Nan ba ƙaramin daraja ba ce a ce Ahlul Qur'an su zaɓe ka su ce kai mai abucin hidimta ma Alƙur'ani ne. Kuma shaidar da aka yi maka a duniya kusan akan ce ita shaidar da za ta bi ka har ranar gobe ƙiyama. Domin wani bawan Allah ya rasu sai aka yi mai shaida, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wajabat, shaida ta alheri. Haka kuma da wani ya rasu aka yi mai mummunan shaida, shi ma Annabi ya ce masa wajabat. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, gawar farko an wuce da ita ka ce wajabat, ga kuma bayan bisa kyakkyawar shaida, wannan kuma an munana mata shaida ita ma ka ce wajabat, yaya kenan? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waccan kyakkyawar shaidar da aka yi gawar farko, wannan yabon ya tabbata gare ta. Wannan kuma gawa ta biyu da aka yi mata mummunar shaida, ita ma wannan ya tabbata, wannan mummunar shaida ya tabbata gare ta, tana da wuta. To kaga, kun ga an muka kalli yadda misali a ce ma'abuta Alkur'ani su ce sun zaɓe ka, sun karrama ka saboda kai ma'abucin hidimta ma Alkur'ani ne, wannan babbar shaida ce da ake fata Allah ya karɓi wannan shaidar ta zama Allah ya cece mu da Alkur'ani duniyar mu da lahirar mu.
Sunana Dr. Alkasim Abdullahi Damagum, kuma ni ne permanent member a Hisbah Commission a jihar Yobe. Alhaji Usman Jumare amininmu ne kuma makusanci ƙwarai da gaske. Wallahi na dabaibaye da farin ciki, na kuma matuƙar jin daɗi sakamakon cewa shi Alƙur'ani da aka ce wannan karramawa tana da alaƙa da Ƙur'ani. To na ji daɗi sakamakon cewa shi Alƙur'ani duk abin da ya ƙara kusanci da shi to daraja yake yi. Ko al'ummar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ce Alƙur'ani aka saukar a cikinta, sai ya zama ita ce da al'umma da tafi kowace al'umma daraja. Haka nan kuma ko a lahira aka je ma'abota Alƙur'ani su ne mutanen da suka fi kowa daraja. To saboda haka shi ma a matsayinsa na ɗan uwa da aka karrama shi aka ce shi khadimul Qur'an ne, to kaga wannan ya ƙara masa daraja ne da martaba. Wannan kuma shine shaidar da ake buƙata a ce ga mutum shine mai yi wa Alƙur'ani hidima, to wannan abun farin ciki ne gare mu ƙwarai da gaske. To gaskiya rundunar 'yan sandan Najeriya gaskiya za mu gode mata bisa ga Muhimmantar da wannan fanni na Alƙur'ani da ta yi, har ya zama tana tunanin a ɗauko wani mutum a ce wannan khadimul Qur'an ne, saboda an ga aikinsa don ci gaban ilimin Alƙur'ani da kuma ilmantar da shi a cikin rundunar 'yan sandan Najeriya. To wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne a ce ita kanta rundunar ta ba wannan ɓangaren muhimmanci.
Sunana Muhammad Sani Almufti, babban limamin Naita Kwatas da ke nan cikin garin Kaduna. Na yi farin ciki ƙwarai da gaske, musamman karramawar ta shafi abin da ya shafi littafin Allah Maɗaukakin Sarki, shine Alkur'ani, kuma aka danganta shi da cewa yana ɗaya daga cikin masu yi wa Alkur'ani hidima. Kuma gaskiya tsakani da Allah an ɗaura ƙwarya akan an ɗaura, menene ake cewa, an ɗaura ƙwarya a daidai inda ya dace a ɗaura ta. Domin gaskiya ciyaman abin da ya shafi littafin Allah sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Muna masa addu'a Ubangiji Allah ya mana jagora, ya sa Alkur'ani ya cece mu duniya da lahira. A jami'an 'yan sanda, tsakani da Allah muna yabo a gare su, tun daga jami'an sanda na ƙasa har zuwa ga baki ɗaya na jihohi da sauransu, da duk wanda ya ba da gudunmuwa aka gabatar da wannan wato girmamawa da karramawa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki musu jagora, ya taimake su akan aikinsu, ya kare su, ya ba su nasara a duk inda suke.
Wannan babban ƙalubale ne ga sauran al'umma, da fatan za a ci gaba da jajircewa wurin yi wa al'umma hidima. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.